Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga alamomin ƙarshen duniya cewa alkiyama ta matso shine za a damƙe ilimi, za a ɗauke shi. An yurfa al-ilm, za a ɗauke ilimi, ilimi na addini, ilimi na sanin Ubangiji, ilimi na fahimtar addinin Musulunci, za a ɗauke shi. Zai zama ilimi ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske, malamai sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske, ɗaliban ilimi sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Zai zama tarin gayyar jahilai ne waɗanda ba su san Allah ba, ba su san addinin Allah ba, ba su san komai ba, su ne za su yi ta ɗirkaniyarsu a ban ƙasa, kamar yadda dukkan mu shaidu ne akan haka. Ba wanda yake buƙatar dogon sharhi akan wannan gabar cewa ana cikin baƙin jahilci. Mutane sun wayi gari ba su san sun farillan ainihinsu ba, ba su san farillan addini ba, balle su san sunnoninsa. Kuma ba su ma san cewa ba su sani ba, ba su ma riski, ba su ma fahimci haƙiƙanin ƙalubalen da suke ciki na jahiltar addini ba. Mutum gashi yana cikin baƙin jahilcin, wanda ya kamata ya koyi baƙi sai kaga ya je ana musu da shi akan Sahihul Bukhari. Shi tukunna da bai iya tada baki ba, wanda bai iya tada baki ba, sai kaga ya zo yana challenging din wani babban malami, ya faɗi abin da wai bai sani ba. Magana fa ake ta ilimi, sai wani jahili ya ce shi bai taɓa jin wannan ba. Kuma shi wannan da ya ce bai taɓa jin wannan matsalar ba, ko tada baki fa bai iya ba, yake gaya ma malamin addini wai shi bai taɓa jin wannan ba. To ya za a yi ya sani, ya za a yi ya ji, tunda ba makaranta yake zuwa ba? To wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Yana cikin alamomin ƙarshen duniya shine jahilci ya katutu, ya yi kaka gida. Shi yasa manzo Allah ya ce wa zuhurul jahal, a ɗauke ilimi, jahilci kuma ya bayyana. Shine an yurfa al ilm wa yasbuta al jahal. Jahilci zai samu gindin zama a cikin al'umma kamar yadda jahilci ya samu gindin zama cikin al'umma. Da za ka ɗau mas'ala min absaɗi masailid din, mafi sauƙin matsaloli na addini, yanzu ka hau titi kana tambayar mutane, na rantse da Allah za ka sha mamaki. Na kalli wani bidiyo ana tambaya kawai khulafa'ur rashidun, halifofi guda huɗu kawai ake tambaya sunayensu. Wallahi azim ba za ka gaskata ba sai in ka ga bidiyon da idanka. Za ka ga mutum geme-geme, tsofai-tsofai, musulmi, ana tambayarsa, idan ya fara lissafo su kawai guda nawa ne ma, ita ce tambayar farko, nawa ne halifofin? Yadda mutane suke ba da amsa garib wa ajib, abin mamaki, abin takaici, wadda wannan yake nuna mutane sun yi nesa da makaranta. Akwai wadda kuma ake tambaya waye sahabi, wallahi sai kai mamaki. Kai yanzu kila sai ka ɗauka cewa kai da ka Allah ya maka luɗufi ka raɓu malamai, in aka ce sahabi ka san me ake nufi da sahabi? Almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce tabi'i, almajirin almajirin manzon Allah. Ya aka ce tabi'u tabi'i, almajirin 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 manzon Allah. Kai kana fahimtar wannan ko? Wallahi tallahi da zaka shiga kasuwa da zaka sha mamaki, da zaka sha mamaki in ka ga yadda mutane suke sallah, sallar da kullum sai an yi sau biyar. Kashi 90 ɗin mu fa ba su iya sallah ba. Idan wata matsala 'yar ƙanƙanuwa ta faru a cikin sallah, mutum bai san yadda zai yi, la yakadu yubin. Matsala 'yar ƙanƙanuwa da za ta faru a sallah, ka ce mutum ya za a yi, ba zai iya ba, sai ya ruɗe ya rikice, ce ai wannan sai dai malamai. Kuma matsalar ka san abun mamaki, kila tana nan a cikin Ishimawi, kila tana nan a cikin Ahalari, amma da yake yayi nesa da karatu. Yanzu in ka ɗauko matsalolin Ahalari na sujudu sahwi, na sujadar rafkanuwa, ka zo kana bayanin su, sai mutane duk su ruɗe, an zuba karatu, an zuba ilimi. Kar ka ambaci Ahalari kawai ka zo kana koro matsalolin da kai, ai wannan sai an tafi can manya-manyan littattafai, ai babban malami ne Ahalari, wallahi alazim Ahalari. So dai da mutane suka yi nesa da karatu, abin da yake cikin Ahalarin nan ba su sani ba, balle sauran babubbuka. Kuma wannan hadis wala haraj, wannan ba magana, wannan farillai ne na addini, amma mutane ba su san su ba, kuma ba su da lokacin sanin su, saboda ba su da time din zuwa makaranta. In a wayoyinsu ne, ga nan karatuttuka a makare, amma duk karatu mai amfani wanda shi ya kamata ya samu viewers da yawa, ba a kallo, ba a saurara, sai abubuwa na shegantaka.
Na nanaye, jin kaɗe-kaɗe, jin waƙe-waƙe, abubuwan barkwanci da ban dariya, abubuwa na fina-finai, series, fitinar ƙarshen zamani. To wannan shine mutane suke da lokacin kallo. Amma abin da zai gina musu lahirarsu, ya gina musu addininsu, ya karfafi zukatansu, ya gyara musu imaninsu, ya kyautata musu alaƙarsu da Ubangiji, ba su da wannan lokacin, ba za su kalla ba. In kullum za ka saki bidiyo 100 kan abin da ya shafi lahiran mutane da makomarsu da imaninsu da Allahnsu da annabinsu da alƙur'aninsu, ba za su kalla ba. Amma da za ka saki wani abu, ya ka ɗauka cewa kallon fejin ne ba sa yi, sai ka saki wata taɓargaza ko wani abu na shiririta, to a nan ne za ka san ashe suna kallon ka, wancan ɗin ne ba su da lokacin kallonsa. Sai kaga kowa ya kalli, an shiga ana ta comment. Yanzu duk abin da kaga ya fi kowanne ganuwa, to ba mai amfani ba ne galibi. Ma'ana ba wanda zai gina maka lahirarka ba ne, abu ne wanda yake ilmun la yanfa wa jahalun la yadur. Saninsa ba zai kare ka da komai ba, jahiltarsa ba zai rage ka da komai ba. To shine zaka ga an yi ca ana ta yi. Wani abu ne da yake da alaka da duniya ko siyasa ko kaza ko ƙasa, ƙasar da za a mutu a batta. To shine zaka ga mutane hankalinsu yake kai, sun fi himmatuwa da abubuwan ƙasar da za a mutu a batta, duniyar da za a mutu a batta, sun fi damuwa da wannan kan abin da ya shafi lahirarsu. Da Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. To wannan shi ya fi tsonewa mutane ido, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka wannan alama ce ta alkiyama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari. Imamun Nawawi ya ce ma'anar wannan hadisin, za a yi ta samun mutuwan malamai. Duk wani katafaren malami da ya tafi, to ba za a samu kuma wanda zai maye gurbinsa ba. Har yau a wannan yankin na ƙasar Hausa ba a yi malami kamar Shehu Ɗan Fodiyo ba. Har yau ba a yi ba, kuma ba a kama hanyar yi ba. Ba a yi malami kamar Shehu na Gwandu ba, kuma ba a kama hanyar yi ba. Ba a yi malami kamar Sarkin Musulmi Bello ba, kuma ba a kama hanyar yi ba. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, har yanzu kujerarsa tana nan a Rabita, ba wanda ya mai gurbinsa. To idan aka samu wani katafaren malami, bijimin malami ya tafi, sai kaga mai gurbinsa kuma ya gagara. Duk wayanda za su biyo baya sai kaga ƙasa suke da shi. Haka yanzu malaman da ake da su, malaman mu waɗanda muka riske su, muka yi karatu wajensu, da suka tafi, irin su Malam Ja'far, irin su Malam Albani, waɗanda suka biyo bayansu kama da wane ba tawa ne, ko sun samu irin karatunsu ko wanda ya ɗara nasu, kuma ba su samu sadaukarwa irin tasu ba. Saboda haka idan waɗannan suka tafi, sai ka ga meye gurbinsu yana da wahala. Saboda haka malamai za su yi ta mutuwa. Me zai faru a ƙarshe? Malaman za a wayi gari sun yi ƙaranci, kamar yadda yanzu suka yi ƙaranci. To mutane tun da ba su san addini ba, duk wanda ya shigar bultu ice shi malami ne, sai su ɗauka da gaske malamin ne. Sai mutane su riƙe baƙaƙen jahilai a matsayin malamai. Su waɗannan jahilan da ba su san komai game da addini ba, sai su waye gari su ake wa fatawa, sun ɓata kuma su riƙa ɓatar da mutane, su dinga ba da fatawa ta jahilci. Ka shiga ƙauyuka ka ga abun mamaki. Ka je ka samu limaman ƙauyuka ka ga yadda ake taɓar gaza. Shi za a zo a samu da matsalar zakka, hajji, shi za a zo a samu jinin haila, biki, duk shi za a zo a samu matsalolin aure da rigingimun auratayya, duk shi za a zo a samu. Haka zai yi ta taɓar gaza, yana alu taɓare, yana faɗin abin da ya ga dama, yana ƙarya wa Allah da manzo, saboda ba su san komai ba. Shi ne abin da balle kuma a zo matsalar gado. Idan ka je ka ga yadda malaman ƙauyuka suke raban gado, sai ka yi kuka. In aka gaya maka wani gadon, to a gari ma ba ƙauyuka ba, yanzu aka yi raban gado 10, sai ka ci gyaran guda uku, sai ka ci gyaran guda uku. Wasu alkalai ne ma za su kuma taɓargaza suke. Shi bai sani ba, sai je tambayi malaminsa, shi ma malamin ashe duza ne ta tadda muje, ina zazzara ido ya ce to ai kaza kaza za a yi, kuma ƙarya yake. Shine abin da yake faruwa. Allah ya sauwake. To wannan duk alama ce ta alkiyama, kuma yana cikin alamomin alkiyama ilimi zai koma wajen yara. Da in ka ji an ce malami shehuwa ne, to za ka samu yayi tukub, baya iya miƙewa matse, ya karya saboda tsufa da shekaru. Ba haka ba ne? To za a zo a waye gari ilimin ya koma wajen yara. Ba abin zargi ba ne idan yaro gaskiya zai faɗa, idan gaskiya zai Ko shi ya yanke wa ƙasa cibiya, ƙarshen shekaru kenan. Idan bid'a yake yaɗawa, in jahilci yake yaɗawa, shi yaro ne a wajen shari'a, a idan addini shi yaro ne. Kuma ko yanzu ya zo duniya, in gaskiya yake faɗi, Annabi Isa yana zuwa duniya ya fara wa'azi: Qala inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Yana tsumman goyo yake wannan magana. Sai ka ce wannan magana ce ta yaro? No. So komin yarintarsa, in gaskiya, wato dai ilimin zai koma hannun yara, kamar yadda arziki, tattalin arziki zai koma hannun yara. Da an kaji an ce Alhaji wane, to ya tsufa. Sai ka kare rayuwarka kaf kana gwagwarmaya kafin ka tara kuɗi, kafin ka zauna a ce maka Alhaji. Yanzu sai ka zo ka ga yaro ɗan shekara 20 da shine Alhaji wana, ɗan shekara 30 da shine Alhaji wana. Arziki zai koma hannun yara, sana'o'i za su koma hannun yara. Da ko direba ka ji an ce direba, za ka samu 40 years ne above, ba haka ba ne? Ɗan shekara 40 ne zuwa sama za ka gani. Haka muka tashi muka gani a yarintarmu. Ba za ka ga yaro direba ba. In ka ga, sai ka ga garjejen ƙato wanda ya kai sa'an mu ko ya girme mu, sune yaran mota. To yanzu kuma fa, ɗan shekara 20 za ka ga ya lantayo mota malam. Ɗan shekara 20 in ka gan shi sai ka ce ina direba? Ya ce ai ni ne. Ka gan shi daga jeren wando ya fito, ko bai ma sa ranar aure ba, kuma shine direban, shine ogan. Wannan alama ce ta duniya, ta ƙarshen duniya. Saboda haka, kamar yadda can cewa ai yaro ne direba, ya ce ba za a ɗora masa kayan mu ba, dole ka sallama. To ya za a ce malami yaro? Haka za ka samu wasu gidadawan sai ci haɓa, yaushe za ka tsaya kana jin karatu a wajen idan yaro gaskiya yake bayyanawa? Yanzu kai idan Alhaji ya baka kuɗi, saboda shi yaro ne, kin karɓa kake? Munafiki. Ba karɓewa kake yi ba, ka turkushe aljihun kwato da yake kuɗi ne. Sai ilimi ne, in yaro ne faɗe ka ce a yaran na zamani a rabu da su, makarecin banza. In ka isa, in yaro i baka kuɗi kaka karɓa. In ka je asibiti ka ga likitan ɗan cikinka ne, jikan jikanka, ka ce a wannan ba zai duba ni ba, yayi yaro. In ka zo za ka hau mota kaga yaro ne direba, a ba zan hau. In ka isa kai haka. Oh, sai wannan ne da yake layin addini ne za ka yi rainin wayo kenan, manyancan ba zai taso ba sai a nan kenan. To shi wannan alama ce ta ƙarshen duniya. Duk abubuwa na harkoki har na addini za su koma hannun yara. Idan yaran nan gaskiya suke faɗi, ba aibu ba ne. Kuma ko tsofin ne, in ɓatar da mutane suke, to su abun menene? Abun aibatawa ne.